Shi yake ba da kai lokacin da aka za gafiya ta baya ta ce naka shi yake ba da kai. Da yawa idan aka cuci musulmai ko aka taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga waɗanda muke zaton shugabanninmu ne su suke fitowa suke nuna mana cewa a kar a yi kaza, kar a yi waye, kar wanda ya ɗauki doka. Sai a zo ita ta cuci manzo, ta zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman abin da ya faru a jiya zuwa yau. Kaga ita ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, su masu kishin addini suna kare mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa dole a ci mutuncinta. Su kuma manya suna kare mutuncinta, suna cewa bai kamata a yi mata kaza ba, ai ita ma mutunci, ai haƙƙin ɗan adam, ai zaman lafiya. Ka kwatanta maganan ka gani. Su masu imani Annabi suke karewa, su kuma waccan suke karewa. Tun daga nan zaka san akwai matsala a rayuwa. Yau idan da wani daga cikin manya ko wani ɗan siyasa ta fito ta zaga, ta ci masa mutunci, ta ce mazinaci ko ɓarawo ne ko kaza, kuna ganin akwai wani zaman lafiya da zai sa a daga mata kafa? Eh, akwai wani tunanin zaman lafiya da zai sa a ce a rabu da ita saboda a zauna lafiya? Babu shi. Sai an je an kamo ta, an sa SS sun kamo ta, a sa ta a kurkuku. In aka rinka mintsininta da filaya, har ce ta fito ta ce ita tsinanniya ce, abin da ta faɗa ƙarya take yi, ba daidai ba ne, kaza kaza da sauransu. Ba haka ake ba muna gani. Ka taɓa mutuncin mutum ɗaya a cikinsu, sai ka fito ka barrantar da su. Kuma in ka fito kai maganan ma, ba a san da kai da shi waye mai gaskiya ba. Sai an tantance za a gane tsakanin kai da shi waye akan gaskiya. Abin da ka faɗa gaske ne, haka ne, ko ku a'a akwai sai ka ga majoratin maganar da mutum ya faɗa ma gaske ne, amma ita wannan gaskiyar za a kira shi ya zo ya ce ƙarya yake, ba haka ba ne, ba kaza ba ne. Amma wannan ta ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga an zuba ido, sai ga an ce ai ba za a yi kaza ba, ai ba za a yi waye ba, ai haka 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 da sauransu. Na fata an gane. Ka samu daga cikin manya masu mulki, daga cikin malamai, daga cikin kaza, mutum ya zo ya rinka da'awar wasu abubuwa marasa kyau wanda ba daidai ba ne, wanda nusus na shari'a sun riga sun tabbatar mana. A ƙa'ida, duk wanda ya zagi Allah zai iya tuba, Ubangiji ya yafe masa. Amma duk wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya tuba sai an kashe shi. Wannan shi ne ƙa'ida ta shari'a. Ko ya tuba sai an kashe shi. Litakuna liman khalfaka aya. Inda yanzu ana yin haka, wani zai ƙara fitowa ya kashe Annabi, ya zagi Annabi, a ce na farko da ya an kama shi, an fille kansa, an tsire mugu a tsakiya hanya, kowa yana wucewa yana kallon sa, wannan shine wanda ya zagi Annabi. Bayan kwana 3 sai abu a cire kan abin ne shi. Zai sa wannan gaba ya ƙara fitowa ya ce zai ci mutuncin manzo Allah, zai zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Amma barin abun fa, ana zuwa sai ka ji an ce an saka shi a cikin kotu, an yi kaza, an fara shari'a, an fara kaza, sai ka ji alkali ya fara fitowa yana cewa ai ba shi da hankali, an kawo certificate na gidan yari, an kawo na gidan mahaukata, an kawo kaza, an kawo kaza, an kawo kaza. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama amman yakunu alaihim wakila. Duk iya jayayyar da za ka yi a gidan duniya da defense da karewa, duk za ka iya yi. Amma ku naɗa wanda in mun je ranar tashin alkiyama zai yi jayayya da Allah, ya ce ya Ubangiji, waɗannan fa abin da aka faɗa ba haka ba ne, a da su. A naɗa wanda zai je wannan jayayyar. Waye isa? Sai dai a zuba Allah subhanahu wataala ido, sai abin da ya zartar subhanahu wataala. Kuma ba abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wataala, ba abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wataala. Yanzu dan Allah, da wanda yake fitowa yake ci kafa dokoki na banza da wofi, shirman banza, ya zo ya sa doka don kare wata 'yan iska wacce ta ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu idan da ƙofar gidansa ta je ta zagi uwarsa, zai zo ya ce a zauna lafiya, a zuba mata ido a ƙyale ta? Zai yi haƙuri da Allah fi sabilillahi? Ko ta zagi babansa, ko ta je ta same shi a fadarsa ta cire masa rawani, ta ci masa mutunci, zai ce da to shi kenan yanzu zaman lafiya za a iya faɗa fadawa ya ce kan wanda ya fara magana, zaman lafiya ake, kaza ake. A lokacin sai ya ga ya manta da menene zaman lafiya. In ba ji an ci mutuncinta ba ma an kashe ta, sai ka ga yana cancanta na kusa da shi, yana cewa munafukai ne, da su aka haɗa baki, da su aka yi kaza, da su aka yi kaza, waye ana caccanja su. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne mu tsaya mu riƙe Alƙur'ani, ba mu da kamarsa. Littafi ne da Allah ya sauko mana da shi, rayuwarmu gaba ɗaya a ciki take.
Duk wanda yake so ya yi rayuwa cikin jin daɗi, cikin nutsuwa, ya koma ya riƙe wannan littafin. Wallahi al'azim, ko baka san ma'anar Qur'ani ba, wallahi Qur'ani garkuwa ne gare ka mutukar ka riƙe shi. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda alal aqalli kullun yana karanta izibi 2 na Alqur'ani, izu 2 shafi 20 kullun sai ka karanta, suka ce sihiri ba zai ci ka ba. Sannan in dai mutum boka ne kuma bai isa ya toge yayi wannan kullum ba, ba zai iya ba. Saboda kaga alama ce ta cewa izu 2 kace za ka karanta kullum, wannan kaɗai zai iya haska maka zuciyarka, ka rinka rayuwa cikin nutsuwa, ka samu sa'ada, ka samu kaza da sauransu. To ina ga masu karanta izu 30 kullum? Wani ma kullum sauka yake, wani kullum izu 15, wani kullum izu, wani ma bai san adadin da yake karanta ba, sai dai mala'iku da suke rubuta su faɗi cewa ko izu nawa yake karanta ko kaza nawa yake yi da sauran. Kaga ya daɗi a cikin zuciyarsa da nutsuwa da jin kaza, saboda dalilin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na Alkur'ani. Wallahi da yawa daga cikin yan uwa da suke kunci, suke damuwa, suke takura, ba wani abu ne yake jefa su damuwa ba, wallahi ba rashin kuɗi ba ne, don kuɗi baya sa mutum ya nutsu. Ai da yawa za ka ji a jihun kafal kuma zuciyar ba daɗi. Ga gidan, ga komai, katuwar mota kamar ka kirawo ta ta amsa, amma kuma duk da haka mutum yana jin baya jin daɗi, baya jin kaza da sauransu. Saboda haka kuɗi ba su ne suke sa nutsuwa ba, ba su ne suke sa ainihin jin daɗi ba. Ina fa abin da yake sa jin daɗi shine biyayyar Allah subhanahu wataala. Wallahi ka riƙe Alƙur'ani sai ka ga ba ka da ko sisi a ajihu, amma kana tafiya mutane suna ganin inda za a ce waye fi kowa kuɗi ma, wala Allah kai za a sanya a ciki. Na ji wani bidiyo na Albani da ya faɗi wata magana, sai da na jinjina ta wallahi, sai da ya rantsuwa ya ce yanzu nan da yake magana ba shi da 3,000 yake cewa ne ko 2,000 a cikin ajihunsa. Za ka yi mamakin maganar, amma gashi ya zo ya tara mutane, ana ta karatu, ana ta bayani, ana ta kaza, saboda nutsuwa ta riga ta shiga cikin zuciyar. Alƙur'ani ya riga ya maimaye zuciyar da sauransu. Ina fata an gane. Sannan sai mu riƙe sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da sahabbai suka riƙe suka tsira. Qur'ani, kitabullahi wa sunnati, da annabi ya zo mutuwa abin da ya ta wasiya kenan: ku riƙe littafin Allah, ku riƙe sunnata. Kar mu yadda a taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu zuba ido. Wallahi duk wanda aka taɓa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama bai damu ba, to ya duba zuciyarsa, akwai munafunci a cikin zuciyarsa, akwai nifaka a ransa. Dole sai ka ji ka damu. Sannan kun ga irin wannan rayuwar da ake ciki, to dole mu rinka jin cewa za mu fifita mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan ranmu, don kar a je a cuci annabi sallallahu alaihi wasallama ka ji tsoron ai ba zan fito in magana ba, saboda in ne magana za a kashe ni, in ne magana za a ka rinka jin cewa mutuncin annabi ya fi raina. Da a cuci annabi in yi shiru, gara in faɗa a ce an kashe ni in huta in zauna lafiya. Wanda ya fi mutuncin annabi ya fi raina, mutum ya rinka jin haka. Haka sahabbai suka ji suka zauna lafiya. Duk wanda zai taɓa annabi, duk abin da zai taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama, za su ji za su iya ba da kansu akan ne akan rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana zaune, wannan sahabi zai zo ya ce: "Bi abi anta wa ummi ya rasulullah, babana da babata su zama fansa gare ka." Abin da kake nufi a nan shine zan iya ba da kaina da babana da babata duk a kashe mu akan a kare annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu mu duba mu ga, dan Allah, daga cikin mu fa akwai waɗanda wallahi san da suke wa annabi ma da ƙarya ne, kuma ba za ka fahimci haka ba sai ka ce yanzu da a ce a fito a tafi za a kare annabi, in an je kuma za a iya mutuwa. A nan za a gana inda biyuta na aura. Wallahi abin za ga mutum yana nan nokewa, yana nuna kuje ma taho, ko suwa na sun fi iya dabara, ko ni ban da bindiga, wane ne ke da bindiga, a kirawo shi, bari in je in ba haya, bari kaza da sauransu. Haka da ya je zai sila ne. Tun daga nan zaka gane cewa san annabin muke kuwa, san karin addinin muke yi da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka malamai sun yi daidai gaskiya, Allah ya saka malamanmu da alkhairi, musamman waɗanda suka fito suka yi ta jijiyar wuya daga Sokoto, daga Kano, daga kaza, saboda kare mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine daidai, shi ne kuma alamun za a ji cewa har yanzu ko waɗannan bayan Allah a shirye suke, a shirye suke. In an ce kule su ce cas.
Kuma wajibi ne akan kowane malami ya fito ya magana. Wajibi ne wannan, ya fito ya nuna bakin cikinsa, ya nuna kaza, ya yi tofin alatsi ne a kansu. In maganar wane ba ta je ba, ta wane ta je. In ba a ji ta wane ba, a ji ta wane. In mutum bai ci karo da ta wane ba, ya ci karo da ta wane. Amma ka ja bakinka kan shiru, kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Dole sai ka fito ka nuna ɓacin ranka, ka nuna baƙin cikinka, ka nuna kaza. Har 'yan uwa da ake cewa za a kama a Sokoto, rashin haɗin kan musulmai ne. Da a ce musulmai muna da haɗin kai, muna da tsari, da musulman Kano da na Sokoto da na Zamfara da na Kaduna da na kaza, gaba ɗaya mu fito man mu je mu ce a kama mu gaba ɗaya ko a sako su. Me isa? Saboda sun kare mutuncin Annabi, za a zuwa ce za a kama su. 'Yan siyasa nawa aka ci mutuncin mutane aka kare mutuncinsu, ko ba haka ba? Saboda mukaminka baka yadda a zauna lafiya ba, in dai ba a kawo maka mukaminka ba. Za a fito da mutane da gora da sanduna da wiwi da giya da komai, sun sha, hankalinsu ya fita. Dole sai an je gurin zaɓe an kawo maka mukaminka. A lokacin ba ka buƙatar zaman lafiya, kujerarka kake buƙata. To mu ma a yanzu ba ma buƙatar zaman lafiya, mutuncin manzo Allah muke buƙata. Shi ne abin da ya kamata musulmi.